Wannan shahararren mawaƙin mai suna Hamisu Breaker mawaƙi ne da ya yi suna, ya yi shahara a ƙalilan lokaci. Hakan ya biyo baya ne sakamakon shahararriyar waƙar nan tashi mai suna Jarumar Mata.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba.
Ya yi amfani da miƙaƙƙen salo a cikin wannan waƙa tashi, sannan ya yi amfani da adon harshe domin ya ƙawata waƙar shi. Ya yi amfani da adon harshen da suka jiɓanci kambamawa, inda ya kambama mace ya maishe ta a matsayin jaruma. Sannan ya yi amfani da mutuntaka, wanda ya mutunta mace, girmamawa da sauran makamantansu. Ya zuba waƙar shi a bisa tsari, a tsari mai kyau da ƙayatarwa, wanda ya ja hankali, ya nishaɗantar, ya ilmantar. Ya yi amfani da tsari wanda ya tafi akan layuka biyar-biyar a cikin waƙarsa.
Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya ba. Inda ya kan ki ne za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki.
Babban jigon wannan waƙa ta mawaƙi shine soyayya.
Jira ni dan kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki nai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma ba ki daɗi gare ta kin bani ta kira lasa. Inda ya aka ki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilas ganin mu, tilas barin mu, ƙaunar rikicin da na yi nisa. Babatin na fasa ko za ce nan ba da raifansa. Tsarin zubin ki daidai.
Haka zalika wannan mawaƙi ya yi amfani da azancin magana domin ya isar da saƙon da waƙar ta ƙunsa kai tsaye.
Ya kama zuciyata ne, na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna. Kalle ki ga ki da badali, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayi. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na kwalla shela da sanar da iya mai ya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabai. Idan babu ke ina ne zan saka zuciyar ta bar yawan kuna kowa.
Wannan mawaƙi ya yi amfani da ilimi da ƙwarewa da fasaha a cikin waƙarsa.
Da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na. Na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar gona. Wanda
Haka zalika ya yi amfani da kamanci a cikin waƙarsa. To a nan za mu tsaya, masu kallonmu da sauraronmu, domin samun cikakkun tsari da salon waƙar Hamisu Breaker. Ku danna ƙararrawa, sannan ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.